Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Furen Juji na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. An yi 'yan wasanni da kuma raha kamar yadda akan yi idan wani abokin kasuwancin shi inda wani abokin shawarar shi na Lagos ya ba shi shawarar ya yi aure haka nan tunda Allah ya wadata shi da arziki tun yana yaro. A haka taro ya watse, waɗanda suka zo daga nesa suka fara niyyar komawa gida. Sai a lokacin Joseph ya sami keɓewa da su Aisha, cikin ɗan sakin fuska yake musu magana. Inda ya mata godiya sosai da kuma ba ta appointment nan da 2 weeks za su haɗu. Aisha ta ji daɗin wannan tafiyar da suka yi saboda irin guzurin da suka dawo da shi. Tun wannan lokacin ya rage samun lokaci kamar da. Yanzu ya kwana 2 bai zo Kontagora ba, duk da aiken da mahaifin shi Mr. Emmanuel ke mai na cewar church members na son ganin shi. Aiki ya kawo shi Abuja, don haka ya yi amfani da wannan damar ya iso amsa kiran mahaifin shi. 'Yan church ɗin sun gudanar da addu'ar su gare shi tare da fatan alheri zuwa gare shi. Ya ji daɗin wannan addu'ar da aka yi mai, don haka ya ba gagarumin gudunmawa a church ɗin nasu. Tun jiya Sunday da suka dawo church ɗin bai ƙara fita ba, duk da yawan wayar da friend ɗin shi ke yi don jin cewa yana gari. Bai samu fitowa ba sai bayan ƙarfe 2, inda ya ce ma Kebi ya zo su fita. Don motar shi tana buƙatar wanki sosai, don haka ya bar ta ƙaninsa ya fitar mai da ita wurin wanki. A saman mashin ɗin Kebi suka fita, fitar da ya sa mutane suka san cewa Joseph ya zo gari. Ɗan adam da kuɗi. Kafin wani lokaci har 'yan kai koke sun isa gurin da suka san cewa za su gan shi su yi maula. Mutanenmu, ho, idan zuciya ta mutu kuma mutum na iya yi don kawai ya samu kuɗi. Komai mutum na iya yi don kawai ya samu kuɗi. Sai bayan sun gama maulan ne sai a koma gefe a ce ai ɗan kafirin nan ya zo. Ai yanzu ba a san sana'ar da yake yi ba, sai dai kuɗi ake ganin shi da shi, ba a san inda yake samun su ba. Wasu kuma cewa suke yi ai Joseph mafiya yake yi yanzu sosai irin na 'yan birni wanda ba a gane aƙidar mutum. Maryam tana tsaye a gaban miro tana gyara hijab ɗin da ke wuyanta. Islam ta zo ta bayanta ta rungume ta. "Islam, kada fa ki sa in faɗi ƙasa. Wannan riƙon da kika yi min." ‘Yar wasan kokawa suka fara yi da Islam ɗin kamar ba za su makaranta ba. Anty Dije ce ta leƙo ɗakin jin su shiru da ta yi ɗakin. Cikin mamaki Anty Dije ta ce, "Amma dai Maryam an yi uwar banza. Yanzu ku shirya ku wuce shi ne za ki ɓige da wasan kokawa da Islam?" Maryam na dariya daidai lokacin da Islam ta ƙara kai mata damƙa tana ƙoƙarin karewa sai ta kayar da Maryam a ƙasa. Daidai tana faɗawa kan katifa ta ce ma 'yar nata. Ta ce wa 'yar tata, "Ai yanzu za mu wuce insha Allah." Anty Dije na tsaki ta saki labulen ɗakin ta ce, "Ai ku za a daka a makarantar." Har ta kai ƙofa ta tuna Aslam baya ɗakin, kira ta kwaɗa mai. Daga bayi ya karɓa mata, "Amma gani nan ina wanka." Cikin mamaki jin cewa yana cikin bayi har yanzu ya sa anty mamaki. Hanyar bayin ta nufa don ganin me yake yi a ciki har yanzu. Sabulu ya sa a fuskar shi dumu-dumu, bai ko san shigowar uwar tashi ba ciki. Sai lokacin da ya ji hannunta a jikin shi ta danƙo shi. Wani irin razanannen ihu ya sa wa uwar don yana ganin kamar za ta buge shi. Ya sa yaron ya sa ihu. Daga Maryam har Islam duk bayin inda yake ƙwala ihun suka nufa. Wanka suka samu Anty Dije tana mishi yana ta ƙoƙarin kuɓucewa. Bayan sun shirya ne suka wuce Islamiyya saboda sun makara yau. Allah ya taimake su ba su samu Malam Babba ba, ya ɗan fita, don haka ba su sha duka ba. Isowar su Joseph da Kebi a majalisar su ya sa gurin ya ɗan kaure da hayaniya cikin ɗan lokaci kaɗan. Bayan ɗan gaishe-gaishen da ya biyo bayan ne suka samu guri suka zauna, fira aka yi. Amma shi Joseph uffam bai ce musu ba, sai dai idan an yi abin dariya shi ma ya dara. Ana cikin hirar ne daidai lokacin da 'yan makarantar Islamiyya suka fara tasowa. A lokacin wayar shi ta yi ƙara, alamar kira ya shigo mai. Aisha ce ya gani ɓaro-ɓaro a jikin sikirin ɗin wayar tashi. Ɗan tashi ya nesa kaɗan daga inda suke zaune don ya karɓa wayar nata. Tambayar shi take yi yana ina ne. Dan tana son ganin shi ne.
Kafin ya bata amsa sai ya ji an riƙe shi ta bayan shi, da alama kuma ɗan ƙaramin yaro ne. Dan daidai iya gwiwar shi yaron ya tsaya. Kafin ya juya lokacin da ya ji haka, yake cewa, "Aisha, ina zuwa please." Waigowa ya a hankali yana ƙoƙarin ganin ko waye yaron. Wani ɗan farin yaro ya gani ya riƙe shi tsaf. Yaron na cewa, "Abokina, kullum sai na duba ko zan ganka idan za mu tafi Islamiyya, amma ba na ganin ka. Idan kuma na tsaya sai little mom ta dinga zagi na." Rage tsawo Joseph ɗin ya yi don dai bai fahimci ko me yaron ke cewa ba. Maryam da ke tsaye gefe iyakar kuluwa ta kai har tafi nan. Dan ji take yau idan ta fara dukan Aslam ba za ta daina ba, tunda har ya sa ta tsayawa daidai gurin 'yan sa idon mutanen nan. Hannun Aslam Joseph ya kama ya haɗe guri guda yana mai fuskantar yaron. Kafin ya yi magana sai muryar Maryam suka ji tana cewa, "Aslam, ba za ka zo mu tafi ba ko? So kake dare ya mana a hanya kafin mu isa gida ko?" Nuna ta da hannun Aslam yana mai cewa, "Da ka ce kada in ba su sweet ɗina sai da little mom ta ba Islam ta sha." Joseph dai har yanzu bai fahimci yaron ba don ya manta cewa sun taɓa haɗuwa da yaron. Ya ce wa Aslam, "Bari zan saya maka wani mai yawa, amma ka ba kowa ya sha, kada ka yi rowa, ka ji?" Jibrin da ke kallon drama tun ɗazun ya ɗan taso daga inda yake saman wani benci yana cewa cikin Turanci, "Ai yaron da ka taɓa ɗauka ne da ya faɗi a gurin nan da za su tafi makaranta." Sai da ya ɗan yi tunani sannan ya ce, "Okay, na tuna. Ah, haba dai my friend, kai ne haka ka zama big guy." Ya ƙara jawo yaron zuwa jikin shi ya rungume, ya ɗan ɗago kai yana kallon Jibrin. Ya ce, "Wannan yaron baya mantuwa fa, ka duba fa fa. Ka duba fa fa, yau ba wannan event ɗin ya faru wai amma a ce bai manta ba." Maryam kuka kawai ya rage ta yi a lokacin saboda sukuwar da ya yi da Aslam. Cikin zafin nama ta isa inda suke tana ƙoƙarin finciko Aslam ɗin. Kai Joseph ya ɗaga yana kallon ta yana cewa, "Haba, bar shi mana please. Wannan yaro ne fa shi, ai bai san komai ba. Yana faɗin abin da ke mind ɗin shi ne fa kawai." Ba tare da ta saurari me yake cewa ba ta ce, "Ka zo mu je gida ka ji? Wallahi yau sai na maka mugun bugu, Aslam." Jibrin da bai yi magana ba tun ɗazun ne ke cewa, "Ku tafi, zan kawo shi gida." Cikin mamaki ta ɗago kai tana kallon mai magana don ita a iya saninta bata taɓa ganin Jibrin a gidan nasu ba. Ya gane kallon da take mai, don haka ya ce mata, "Ke, wannan yaron fa ni ma yarona ne, kin ji?" Kafin mamakinta ya kai ƙarshe ta ji yana cewa, "Ke ba ƙanwar matar Isiya Custom ba ce?" Kai kawai ta ɗan gyaɗa mai alamar i, ita ce ɗin. Ya ce, "To ku tafi kawai, zan kawo shi." Still wani irin mugun kallon CU ta yi ma Jibrin ɗin a lokacin. Ya ce, "Ke, ni fa yaron Gwaggo Laure ne, don haka ki wuce kawai." Jin an ambaci Gwaggo Laure ya sa Maryam fara kama hanya rai a ɓace. Hannunta riƙe da Islam tana janta. Anti tana ƙoƙarin kauda abincin dare daga ɗan matsakaicin kicin ɗinta, ta ga shigowar Maryam da Islam a hasale. Babu Aslam a tare da su, hankalinta na ƙofar hanyar shigowa. Ta ga shigowar Aslam ɗin. Kafin ta tambaya Maryam ta ce, "Wallahi anti, gaskiya ba zan ƙara fita da Aslam ba, tunda a gaskiya duk sanda za mu wuce sai ya bani kunya a hanya. Har da zuwa roƙo fa na ji yana yi." Ido waje Anti Dije ta ce, "Roƙo fa Maryam, ina yake in ci abu kazan shi?" Maryam tana ƙoƙarin shiga ɗaki ta bar Anti Dije a tsaye tsakar gida daidai lokacin da ta ce, "Yana can mana." Idon da ya fi na ɗazun fitowa waje ta ce, "Can ina Maryam?" Tare da waɗanda yake roƙo ta faɗa kai tsaye kawai ta shige abinta. Wuf Anti Dije ta bi ta ciki daidai lokacin da Maryam ta kwaɓe hijabinta daga kanta ta ce mata, "Tare fa da ɗan gidan Gwaggo Laure suke. Wanne a cikinsu? Wanne a cikinsu kenan?" In ji Anti Dije. "Ni ma ban san sunan shi ba," in ji Maryam. Hijabin da Maryam ta kwaɓe Anti Dije ta jawo tana ƙoƙarin sawa. Daidai lokacin da suka ji ana sallama alamar shigowa cikin gidan. Ƙarar takalman Aslam ne ya sanar da su cewa tare da mai sallamar yake tafe. Aslam a gaba da gudun cikin walwala da zumuɗi ya buɗe ledar da ke hannun shi. Anti Dije ta yi saurin kai mai duka a hannu ya wurgar da ledar ya koma baya da sauri ya fara kuka. Jibrin ne ya ce ma Anti Dije, "Haba dai madam, ya za ki bige shi?
Tunda har kin gan mu a tare. Cikin 'yar dariya da bata ta kai ciki ba take cewa, Jibrin, wallahi Jibrin yaron nan bai da ɗabi'ar ƙwarai. Roƙon ku fa yayi. Nan da nan Jibrin ya kai kallon shi ga ƙofar ɗaki inda Maryam take tsaye tun shigowarsu. Hmm, kawai ya ce yana ƙoƙarin komawa ya kamo hannun Aslam ɗin. Bai roƙe mu ba. Bai roƙe mu ba, ya dai faɗa mana cewa wannan time ɗin da aka saya mai sweet sai da aka ba ƙanwar shi. Duk da Joy ya ce kada ya ba kowa. Daga Anty Dija har Maryam duk sai jikinsu ya yi sanyi. Nan dai Jibrin ya ba Anty Dija labarin yadda aka yi tun ranar farkon haɗuwarsu da Joseph ɗin. Joseph da ke waje tsaye ya ga Aslam ya fito yana kuka. Riƙo mai hannu yana ƙoƙarin lallashin shi daidai lokacin Anty Dije da Jibrin suka fito daga cikin gida. Tana daga ciki kaɗan suka gaisa da Joseph ɗin tana yi mashi godiya. Ya ce, kai haba, ai ba komai. Wannan ai yaro ne, Aslam bai san komai ba. Jin Hausar shi da Anty Dije ta yi ya sa ta gane cewa ba Bahaushe ba ne shi. Sai dai sam bata kawo cewar shi Christian ba ne shi. Joseph ya ce wa Aslam ya yi shiru, zai siyo mai game da motar wasan yara. Hakan ya sa shi komawa cikin gida da sauri don ya faɗa wa Little Mom da Islam cewa za a siya mashi mota. Duk wani members ɗin cocin Catholic suna zaune a gurin meeting ɗin da suka gayyaci Mr. Emmanuel. Bayan fasto ya gyaran murya alamar kowa ya yi shiru, gaisuwa ya fara kamar yadda suke yi idan an yi wannan taron. Shiru gurin ya yi na wani ɗan lokaci, can fasto ya kira sunan Mr. Emmanuel, alamar suna da magana da shi kenan. Hakan ya sa Mr. Emmanuel ya maida hankalin shi da kyau don jin abin da za a faɗa. Wannan taron mun yi shi ne saboda kai da ɗanka. Kai kawai Mr. Emma ya ɗan kaɗa alamar gamsuwa. Yaronka alamu sun nuna mana cewa baya son hulɗa da 'yan uwanshi Kiristan. Sai yaren Hausawa wanda muna gudun hakan ya jawo mana abun kunya nan gaba. Hannu Mr. Emma ya ɗaga sama ya wani ƙyattawa ya yi round da hannu a kan shi ya ce, kai, abomination, God forbid. Ya buga ƙafar shi a ƙasa ya ce, that will never happen. Never, Pastor, never. Nan da nan jikin shi ya ɗauki rawa yana cewa in ba never sai ƙafa ɗaya da yake kaɗawa. Ya tabare fuska da gani duk ran shi a ɓace yake kamar zai fashe. Su ma wurin sauran mutane sai faɗin ra'ayinsu suke yi a kan zancen. Wani daga cikinsu ne ya miƙe inda ya ɗan gyaran murya yana cewa yana son kwamiti su duba da kyau ta yi nazarin ko waye Joseph. Ya ce shi a nashi halin Joseph ba zai yi haka ba saboda yana da tunani sosai. Ya ce akwai waɗanda suna da kuɗi sosai daga cikinsu amma idan an yi la'akari ko church ba sa zuwa yanzu. Amma shi in har yana gari yana attending ɗin church tare da su. Shi a ganin shi rayuwar shi ce haka nan ta taimakon mutane. Saboda in sun duba ai ya nuna wa wanda yake zaune saman bench tare da su da hannu ya ce Joseph na neman sa har gida ya taimaka musu time to time. Ya ce ko ba haka ba ne? Suka ce gaskiya ne, haka ne. Ya ce to shi yana ganin cewa wannan halin nashi haka yake, duk wanda yake tare da shi yana taimaka mai. Mr. Emma da ke gefe ya tokare hannun shi da sanda, hular shi ta kwalmaɗe gefe guda sai ƙafa kawai yake bugawa a ƙasa. Jin jawabin na Mr. Okarfo ya sa gurin ya ƙara ɗaukar hayaniya sosai wannan karan. Mutane da yawa daga cikinsu suka kawo shawarar cewa Joseph yaron kirki ne, shi yasa yake tare da duk wani tunda suna tare. Dan yana taimakawa Hausawa ba shi ne zai sa a ce yana son yin wani abin da bai dace ba. Amma duk da haka su elders za su kira shi su tsawatar mai akan hakan. Da wannan shawarar taron ya watse, kowa na faɗar albarkacin bakin shi. Tunda Mr. Emmanuel ya dawo daga gurin meeting ɗin rayuwar shi take a ɓace. Saboda shi a ganin shi an wa ɗan shi sharri. Saboda kawai ci gaban da ake ganin ya samu. In ba shi ba ta yaya za su danganta shi da wani aƙida can? ‘Yan uwan shi kaf ba musulmi ko wani aƙida ta daban. In ma hakan ne zai wa Joseph ɗin faɗa ya daina shigowa Kwantagora gaba ɗaya. Yana yi yana tula giya a kwaf yana shanyewa kamar wanda bai da ƙimar ciki. Duk wani abin da za ta buƙata ta shirya shi a cikin ɗan kit ɗin da ta ɗauka don tafiya. Ba tare da ta faɗa wa ko da Amina ba za ta yi wannan tafiyar da za ta yi yau. Sai da ta gama shirin ta tsaf sannan ta fita tsakar gida, inda Inna ke zaune bakin murhu tana.
Tana gyara wuta, ga koko a cikin wani ɗan roba mai murfi wanda ke nuna abin da ke a robar a fili. Ganin Aisha waje da safen nan ya sa Inna cewa, "A zubo miki kokon ne?" Ta wani yamutsa fuska kamar wacce aka yi wa tayin kashi ta ce, "Kai haba Inna, da safen nan haka?" Kujera ta jawo gefen Inna ta zauna tana faɗa ma Inna cewa za ta ƙauye gurin kakarsu ta dubo ta. Shiru Inna ta yi cikin zargi take kallon ‘yar tata wacce ke magana cikin matse fuska, sai ka ce ai ba uwarta take. Sai ka ce ba da uwarta take zance ba. Har ta miƙe uwar ta ce, "Kwana nawa za ki yi?" Sai da ta kai ƙofar ɗakinta ta ce ba tare da ta waigo ba, "Sai lokacin da kuka gan ni kawai, Inna." Daga haka ta shige ta ɗauko ɗan kit ɗinta da ta shirya kayanta a ciki. Tashar hanyar BCG ta nufa, tana zuwa ana cewa Minna, Abuja, Kaduna. Abuja ta ce kawai. Kai tsaye aka karɓi ɗan trolley kit ɗinta aka nufi motar da ke kan layi. Misalin ƙarfe 3 rana ta isa Abuja. Wayarta ta ciro ta kira layin shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa.